Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan program da muke tattaunawa akan yanayin da ƙasa take ciki. Kuma yau mun karɓi baƙuncin wani baƙon wanda zai gabatar da kansa a cikin wannan shiri. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai, an wuni lafiya, ya gida, ya fama kuma, ya wannan lokaci? Barkanmu da yamma. Sunana Abdulrahim Bashir. To ni mahaifin Katsina ne, amma dai a Kano na tashi.
To barka da zuwa, Malam Abdulrashid. To da farko muna wannan shiri muna tattaunawa ne akan yanzu a Najeriya mun samu kanmu a cikin wani matsanancin yanayi na food insecurity. Al'umma sun shiga cikin yanayi na rashin tsaro na abincin da mutane za su ci. Mutane sun shiga cikin samu kansu a cikin rashin tsaro na abincin da za su ci. Ta kai ga tun mutane na iya cin abinci da ƙyar a rana sau ɗaya, har ta kai ga wasu gidajen ma ba sa iya cin abinci kwata-kwata. Ta kai ga wasu iyalan ma suna guduwa, maza magidantan suna guduwa su bar iyalansu. A misali, kamar yadda nake yawan faɗa, akwai wani gida a wata unguwa da ke cikin birnin Kano da almajiri ya shiga da kayan abinci yake roƙon a taimaka masa da miya ko mai zai ci abinci. Matar gidan ta karɓi abinci, ta ce ina abincin, ya bata, ta shiga gidan ta juya, 'ya'yanta suka cinye. Da suka cinye, ta kawo masa kwanon, ta ce masa, "Ka yi haƙuri, kai kukan daɗi kake, domin ni yau 'ya'yana kwanan su 2 ma ba su ci abinci ba ko gaya." To shine fitowar da yana kuka, maƙotan wurin suka tambaye shi cewa me ya faru. To shine da ya ba da wannan labarin, to a wannan lokacin ne aka san halin da wannan iyalan suke ciki. To ban sani ba, Malam Abdul, ko ka yadda an shiga cikin wannan rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a Najeriya, a irin Najeriya ɓangaren da kake zaune?
Gaskiya ne, haka ne malam, saboda in kai duba abin da ya faru, ita matar da har ta haka, ya Allah ne kaɗai ya san irin yunwa da ita kanta ma, ka gane misali, amma da ita da 'ya'yan nata, amma ita bata ma ci ba, yin ta je ta zuba ma 'ya'yanta. To kaga duka dai ni abin da zan ja abun ai dole ce ƙarshe in ka duba ba wai bata da aure ba, bata da miji ba ne, ko ba haka ba? Mijin nata yayi yayi, Allah bai bashi ba, bai samu ba. Ƙarshe kuma da yana yi ya je ko ita ta yi ta abin nan dai duk a zo a rufa kai asiri, amma to duk da haka abin kaga ya gagara, an kai wata matsayi, an kai wata matsaya. To gaskiya ni a jan hankali na nan.
Kafin mu kai ga jan hankalin, ban sani ba, kana da misalan irin wannan yanayin da wasu mutanen suka shiga, ko a kankin kanka, ko a maƙotanka, ko a 'yan uwanka?
Eh to gaskiya magana haka ne, saboda ka na gaya ma ai akwai, ni haifaffen Katsina ne, nakan je Katsina sau da yawa. Akwai yanzu ka ga mu can, ko in ce ma yanzu magana harkar tsaro dama muke ko da matsala abinci. To babban abin da ya kawo matsalar wannan abincin har da rashin tsaro, saboda mutanen da za su zo su yi noma su rufa ma kansu asiri, su ci su siyar, wallahi wani abin da zai noma bai isa ya cinye shi ba shekara 5, amma zai siyar da wani, zai aje wanda zai ci. Yawwa, to amma ta kai ta kawo ma kai da gonarka ka gagara ka je ka noma, ana bin ka kana harbi, ana buɗe ma wuta, ko kuma a zo a ɗauke ka a ce sai ka ba da kaza. Eh, duk irin wannan abubuwan, to komai zai iya janyo irin wannan abubuwan, duk shi ya kawo tsadar rayuwar gaskiya. Eh, saboda ita shi yanzu kamar misali a can din yadda nake ma magana Katsina, magana da muke da kai yanzu, akwai matar da, ko in ce mutumin da ya zo yana bakin ƙoƙarinsa ya biya ma ita matar tasa da 'ya'yansa, 'ya'yansu guda biyu Allah ya ba su. Eh to amma a cikin guda biyun sai Allah ya guda ɗaya mai basira, yana da basira sosai, tunda ko islamiyya ko makarantar boko zai wahala in bai zo na ɗaya ba a aji zai zo na biyu, jarabawa ko wani abu da za a yi. Eh to sai matar gajan haƙuri ta yi haƙuri, tunda dai ta ga mijin ba wai yi baya nema ba ne, a'a yana nema bakin iya ƙoƙarinsa, leburanci yake fita ya je ya dawo. Eh to amma kuma ita ta rena abin da yake kawo masu, kuma a hakan ma ba su kai wasu ba a maƙotansa, ita tana gani. Eh to amma sai ta ƙi haƙura, ta nemi lalle lalle ita wannan auren a raba shi, Duk akan tsadar rayuwar nan, saboda ba abin da za a ci yau da gobe. Eh, sai karkari dai in an samu a yi ƙoƙarin da yara za su ci, su kuma manyan su haƙura kwana da kwanaki, sai dai kawai an dan samu kaɗan koya ne a taɓa. To har yau da gobe, yau da gobe haka dai na gaya ma da ta kashe auren ta huta. To shi yanzu wannan yaron mai ilimin na gaya ma, akwai wanda yana nan ma a cikin gwamnati ne yanzu, ni ba zan ɓoye sunansa ba, zan faɗi sunansa ba, amma dai in kunnan ya je zancen manya irin waɗanda suke SAPA na gwamnan Katsina duk kwara ɗaya yanzu, to shi zai iya ji, zai iya sanin kansa. Eh, ya ɗauki nauyin yaron na karatu, tunda akwai ɗalibai da aka ba aka tsuntsunta. To yaron Allah ya sa da shi. To yanzu dalilin yaron shi mutumin ma yanzu gidansa ma da yake ciki ya fi wancan na daɗin, kuma ya yi wani auren. Eh, to ka komai wani lokacin ana buƙatar haƙuri.
Amma abin da muke magana, akwai ƙarin misalai kai da ka sani na mutanen da suka shiga shigen waccan mata wadda take ta karɓa abincin almajiri, misali wanda suka shiga cikin wannan matsanancin yanayi na rashin abincin da za su ci, misali a birni ko a ƙauye ko a 'yan uwa ko a abokan arziki ko ma a kankin kanka?
Eh, to gaskiya akwai wata mata ita ma da na gani, ita kuma 'ya'yanta uku, ita kuma da muka tambaye ta ma daga Zamfara take. Tunda ina ga kwata-kwata wannan abun ba a wuce sati ɗaya ba ma da ya wuce in ma an kai. Akwai inda muke ɗan zama haka, mu je mu breakfast mu ci abinci.
Sati ɗaya, yanzu muna watan September, a watan taran nan kenan?
Eh, a cikin wannan watan, tunda sati ɗaya ake magana yanzu, kaga wata ya je kwana 10. Yau wato a cikin wannan watan, ba tunda ba a yi sati ba ma har yanzu, ‘'ya'yanta guda uku, wallahi inda ake yara suke zuwa suna sai da abincin a nan ta zo ta tsaya, ta nemi taimakon, ta nemi taimakon, duk ba a taimaka mata. Wallahi na gaya ma, in aka ci abincin ma ko irin shinkafa 'yan kwarori da 'yan miyar da ake bari, ita robobin yaran suke bi suna ɗauka suna sidewa. Ta ce wallahi daga Zamfara ta fito a ranar da muka haɗu da ita, ta ce wannan kwanan ta biyu a hanya ma kafin ta ƙara sunan, bata san inda mijinta yake ba, bata san inda 'yan uwanta suke ba. An zo kawai ana ta harbin mutane mai uwa da wabi kawai, ba tunanin waye ma laifi ko wani wa kake nema ko mine ne, kawai an abin nan ta samu dai Allah ya tsallakar da ita da yaranta kenan. Muka tambaye ta 'ya'yan nata kenan, ta ce eh, su kenan, amma akwai babba, amma shi babban dama ba a garin yake ba.
To a ganin ka me ya janyo wannan wato rashin tsaro na abincin da mutane suke ci a Najeriya?
To gaskiya abin da ya janyo hawa-hawan man fetur ɗin nan da gwamnati ta yi, gaskiyan magana, zancen gaskiya, akwai abin da ta yi, abin da ya faru akan wannan abin kenan. Tunda in ka duba da nawa ake siyan fetur ɗin, kwanan abincin nawa ake siyan sa, duk abin da zaka siya da sauƙi. To amma tunda fetur ɗin fa ya ɗaga, to shikenan komai ɗaga yake kuma baya sauka, komai ɗaga yake baya sauka. To ni dai ina da kiran hankali na a nan ga mahukunta ƙasar nan, tun daga kan shugaban ƙasa har kan kwamishina of police, IG kenan ko na ƙasa gaba ɗaya, yawwa, da shugaban tsaro na sojoji gaba ɗaya, da shugaban immigration gaba ɗaya, da shugaban kwastan gaba ɗaya, duk wanda abin ya shafe shi, da kuma wasu manya-manyan malamanmu, ka gane, da ya kamata su faɗa a ji. To ni ina a jan hankalinsu, mutum dai ya tabbatar da rayuwar nan da ake ta yi, duk zaluncin da za ka yi wa mutane, duk wani abin da za a haɗa kai da kai a je a cuci wani, to duk tsiya wannan kwantin da ka zo, da ka zo duniya, Allah ya ƙirga ma kwanakin da za ka yi. Daga wannan kwanakin ba za ka tsallake su, yawwa, daga wannan kwanakin ba za ka tsallake su ba. To duk wani zaluncin da mutum zai yi, ya tabbatar da akwai mutuwa in ma ya manta. Eh, tabbatar da akwai mutuwa in ma ya manta.
To ban sani ba, a ganin ka me za a yi na gaggawa domin ya zamanto an mutane sun fita daga cikin wannan rashin tsaro na abincin da mutane suke fama da shi?
To ni dai gaskiya a shawarta ta, saboda ka gani yanzu kusan kullum dai ni kaina din kaga ba ni da wani aiki da ya wuce addu'a. Kawai abin da ya kamata mutane su ɗauka kenan, addu'a kawai. Ita ce kawai za ta yi mana maganin komai, wannan addu'a. In muna addu'a to insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Eh, duk wani wanda ke neman mu da mugun nufi, to Allah ko ya juya masa abin ya koma kansa. Eh, Allah juya masa abin ya koma kansa.
To mun gode Ala Abdul, da fatan in muka ƙara ba da wata gayyata za a amsa mana.
Eh, to ai ba matsala dai, bari in yi a gurguje. Sannan kamar mu Katsina kaga abun da sauƙi.
Amma kaga Zamfara, Sokoto, to waɗannan guraren wallahi suna nan. Kuma in Allah da mu muna nan, addu'ar da muke ta yi kenan a ɗan wannan lokacin nan tsakanin nan ta kusa fashe masa. In ta fashe masa kuma wallahi kunya za a ji. Duk wanda suke da hannu a cikin abubuwan da ake ta yi su sun san kansu, manya ne a gari an san su, ko in ce a ƙasa ma an san su, yaran su ne ke wannan abubuwan. Mu yanzu idan har daga shugaban sojojin Najeriya, in dai har da gaske maganar tsaro da yake, mu a zo wallahi ba koma, kada ma a haɗa mu da soja da komai, a ba mu kayan aiki a tura mu dajin mu je mu ka a gaya mana inda Turjin yake, wallahi sai mun je mun ɗauko shi malam. Eh, mu da ayar Allah muke takama, ba da wani asiri ko wani abu ba, da abin da muke takama kenan. Wallahi a gaya mana inda yake sai mun je mun ɗauko shi. Eh.
Kana nufin wato shi matsalar abincin tana da alaƙa da ta wata fuskar da abin da ke faruwa na wato su Turji kenan?
Eh, a yafi man fetur, saboda sun hana mutane su noma. Sun hana mutane su noma. Yau kana noma an zo an kashe ka, ko an zo an kore ka, ko kuma ka yi noma ka gama, ko kafin ka gama fara noma an zo an ce sai ka bada kuɗi kaza, ka bada kuɗi, abincinka ya isa ɗiba, ka zo ka ɗebi abincinka, nan ma an ce sai ka bada kuɗi. Ko kuma ka ga kawai haka kawai gona ta yi kawai an zo an sa mata wuta, ko bata ka taɓa gani ba dan Allah malam, ko a midiya. Eh, gona komai yayi, masara ko wani abu, kawai kaga an zo an sa ma gona wuta. To kaga yana da sababi da su, ko ba haka ba? Yauwa, to ni dai shawara ta kenan ga manyan nan.
Muna godiya Abdul, Allah ya saka da alheri.
To amin, na gode, Allah saka da alkhairi malam. Duk lokacin da kuka buƙace ni, insha Allahu ina da damar da zan zo in baku lokaci. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi da aka amsa man wannan abin nan gayyata, wannan gayyata da na amsa ta aka bani lokaci. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ba ku damar jure wannan aiki.
Amin, mu ma mun gode.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.